Hello baby na.
Wannan wani irin wulakanci ne, wannan wani irin wawanci ne, abin da kike yanzu kin kyauta kenan? Kina ganin wurin nan dama sai da na gaya miki nace kar ki wuce ƙarfe 5, za a je wurin nan ƙarfe 7 zuwa 8, yanzu har ƙarfe 8 ta gota.
Ka tsaya ka saurare ni, akwai matsala inda nake yanzu haka.
Me ya faru?
Ka tsaya ni da addu'a, ni kaɗai na san irin matsalar da nake ciki.
Ha to wani irin tashin hankali ne, ki gaya mun mana me yake faruwa?
Kwantar da hankalinki, ina so in mai da hankalinta ne ya koma baya, kin gane? Ina so in mai da hankalinta ne ta je kicin ta min girki, daga nan kawai sai in samu ya yi ta zan sai ki fito ki ci, ki kwantar da hankalinki. Haba zan ma ƙoƙarin haɗa kin ci komai.
Ni na maida ma wata matsala ce ta faru. Wallahi ka ban mamaki. Ni na maida wani abu ne ya faru wallahi tallahi. Haba da Allah, muna can muna jira za a yanka kek ɗin nan. Haba da Allah. Haba, haba, ka ban mamaki wallahi tallahi.
Ba za ka gane ba ne. Da ka san halin da nake ciki daga safe zuwa yanzu da ba za ka yi min maganar kek ba. Maganar da nake gaya ma yanzu tun da safen safiya ta yi, Farida ba ta gidan nan. Tun da ta sa kafan ta bar gidan nan har yanzu ba ta dawo ba. Sannan ban san inda take ba, kuma na kira wayanta ta ce min tana cikin wani mummunan hali. Yanzu ina ma kira ban wayan ma baya shiga. Kuma ban san wani irin hali take ciki ba.
Ok, bari ni in kira wayanta. Wayan nata ma ai switch
Ƙawata. Kin san menene? Wallahi tunani na kawai yanda za a yi birthday ɗin nan. So nake birthday ɗina ya fi na kowa kyau a Kaduna.
Ko?
Wallahi. Bugatti na kama.
Kar ki damu ƙawata, za mu ba mu mara kunya. Ni da baby na Umar, insha Allah.
Ba dan Allah kar ku bani kunya. Kin san da kuma dogara fa.
Kar ki damu ƙawata, ni da baby na Umar za mu baki mamaki. Mu za mu sai cake ɗin nan ni da baby.
Shikenan ƙawata, na gode.
Wai shin ma anko ɗin nan na maza da na mata wani colour ne za mu siya?
Na maza baƙin riga ne, amma mata za su iya sa pink colour.
Okay, pink yayi?
Pink yayi.
Eh, to alright. Allah ya kai mu.
Ai ni na san in dai ina da ku bani da damuwa.
Ni ma da shi nake takama.
To shikenan, na gode ƙawata. Hello? Eh. Wa alaikum assalam, an tashi lafiya? Lafiya ƙalau ƙawata, ya kike? Lafiya lau wallahi. Eh, daman wallahi akan maganan cake ɗin nan ne ƙawata. Kin san abu ya matso wallahi. Eh, cake ɗin nan nike so, amma fa kin san menene? Mai hawa uku nike so wallahi a yi min. Eh, ina son a yi shi ya fi na kowa kyau wallahi. Eh, ƙwarai kuwa. Yawwa, wai ya maganar decoration ɗin nan?
Dan Allah dan Annabi ƙawata. Eh, dan Allah ina so a samu wanda ya iya decoration mai kyau a wajen nan, a gyara wajen nan ya kyau. Kin san za mu gayyaci manyan baƙi fa, manyan mutane, kowa da kowa zai zo wajen nan fa. Ok, to shikenan ƙawata. Eh, dan Allah a gyara wajen nan. Eh. A'a, no. Ni ba ni da matsalan kuɗi, kuɗi ai ba matsala ta bace ƙawata. Ko nawa ne zan iya biya. Eh, ba matsala, no, kar ki damu. Ko nawa ne kuɗi zan iya biya, zan iya bayarwa. Ok, to shikenan, na gode. Aha, na gode ƙawata, na gode. Ok, to sai anjima.
Gaskiya wannan birthday ɗin naki kin shirya min shi sosai.
Dan Allah. Ke dai bari kawai ƙawata.
Hello, baby? Ka zo? Kana ƙasa? To ka hauro ku gaisa da ƙawata mana. Ok, sauri kake? Kana ƙasa? To shikenan baby, ga ni nan saukowa yanzu. Baby na fa ya zo. Yana ƙasa. Kin san ba zai yi shiga ya gaishe ki ba. Ni na tafi.
Ok, to yanzu saboda ya zo shine za ki tashi ki tafi. Haba ƙawata. To shikenan, na gode. Na gode.
Kai fa damuwa ba naka ba ne. Kaji ya kamata duk daƙiƙa ɗaya kana gwada wayanta ko da zai shiga, ko ba haka ba ne? Kuma ai zama ma a ɗaki ba naka ba ne. Ya kamata ka samu ka fita waje ko da Allah zai samu ganta, ko ba haka ba ne? Amma ai zama a ɗaki ba naka ba ne.
Ba za ka gane ba ne, ina cikin wani yanayi. Damuwa ya zama dole, amma ba zan ƙi shawararka ba. Mu je ɗin.
Baby, wai tun safe na ga duk ka bi ka koma wani iri ne, me ke damun ka?
Wallahi tallahi ina cikin wani yanayi ne, gaba ɗaya ina cikin wani hali. Ni kaina ban san me ke damuna ba. Na kasa samun walwala, na kasa samun sukuni. Yanda kika san wani mai aljanu, wallahi dan Allah baby ki taimaka ki fitar da ni daga cikin halin da nake ciki.
A gaskiya baby kana cikin damuwa, kuma ya kamata ka gaya min damuwarka. Na san baka ɓoye min komai, don wannan ma na ga ai ba za ka ɓoye min ba.
Akwai abin da ɓoye shi ya fi amfani akan bayyana shi. Damuwar. Tana da
Ba za ka gaya min ba.
Ban san me ke damuna ba ne, dan Allah. Kaina ina cikin wani yanayi, ina cikin tashin hankali, ina cikin bala'i da masifa.
Ka daure ka gaya min don Allah.
Kin ga ɗauko min kin ga.